Wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Manchester United ba wai kawai wasan da aka doka a gasar cin kofin Premier bane wata ƙungiya ta ɗauki maki 3. A'a, wani wasa ne wanda aka aiwatar da wasu abubuwa guda uku akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Wani wasa ne wanda ya zo da abubuwan duba da kuma abubuwan kallo wanda za su iya canza tsarin tafiyar gasar cin kofin Premier. Wanda zai iya canza ƙaddarar wane ne zai ƙare a gurbi na ɗaya, wanda zai iya canza ƙaddarar wane ne zai wakilci Ingila a gasar UEFA Champions League, ma'ana kofin zakarin yankin Turai a ƙarshen kaka. Wasu abubuwa guda uku da ya kamata a ce mun sani wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi wa Arsenal a yau. Abu na farko shine, wannan shine karo na farko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi rashin nasara a filin wasa na Emirates a duka gasussukan da suke fafata a wannan kaka. Daga UEFA Champions League, kofunan cikin gida irin su FA da Carabao, har ma da gasar cin kofin Premier. Wannan shine abun na farko, wani tambari da ya kasance an bari a wannan kakar wanda ka iya kawo tuntuɓe a saman teburin gasar cin kofin Premier. Abu na biyun ya kasance ita Manchester United din ta kawo ƙarshen adadin jerin wasannin da idan har Arsenal ta fara sama ƙwallo a cikin zare, ita take tafiya da nasara a wannan wasan, daga lissafin wasanni guda 45. Wannan ya kasance wani dakatar da tarihi wanda Arsenal ke shirin kafawa na doka wasanni guda 50 idan ta fara sama ƙwallo a cikin zare ba tare da ka karɓi maki a hannunta ba. Na ukun zai kasance wata manuniya ya makomar bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal daga wannan gaɓar, domin ya kasance tun shekara ta 2023, 2023, rabon da a sa ƙwallo guda uku a cikin ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal daga lissafin goal ɗin da ta yi conceding. Kun ga kenan a wannan wasan an sa mata ƙwallo uku cikin zare, wanda shine abu mafi wahala wanda gaban kowace ƙungiya ke fuskanta tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Yawan kai hari har ma ta samu damar saka ƙwallo. Batu ma ake na zaka iya dakatar da Arsenal ta tafi babu clean sheet, to amma a wannan wasan ƙwallo uku ta samu a cikin ragarta, wanda ya kasance tun Disamba shekara ta 2023 rabon da Arsenal ɗin ta samu irin wannan kwalakwalan a gasar cin kofin Premier. Na gama gaya muku abubuwan guda uku da su kasance abin duba, wasu alƙalman da Manchester United ta je ta canja a filin wasa na Emirates yau, amma ga wani abun wanda zai cika cikon lissafi. Na hudun zai kasance karo na farko cikin shekaru 9 Manchester United ta je filin wasa na Emirates ta karɓo maki 3. Waɗannan su ne abubuwan da suka faru a wasan yau. Shi yasa na ce wannan wasan ya ma zarce wasan da zaka alakanta da samun maki 3. Wani wasa ne wanda zaka kalle shi matsayin wasan da ka iya canza ƙaddarar ƙungiyoyi a gasar cin kofin Premier. Masu nasarar ɗaga kofin da su kasance zakaru da masu son wakiltar Ingilawa domin zuwa UEFA Champions League. To amma ina makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a gasar cin kofin Premier bana? Maɗa comment section.